Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 26. Na bar maganan na Hajiya har abada, wallahi na bar ta. Hajiya ta limshe idanuwanta da ke cike da hawaye, zuciyarta cike da tausayin ɗanta. Mu uku ne kaɗai muka rage, babu daɗi, babu bebi. Cewar Siyama tana fashewa da kuka tare da rungume Hajiya. Allah ya muku albarka. Hajiya ta faɗa tana kuka. Hakan ya sa Gwarzo ya tashi ya bar falon yana share hawaye, wasu kuma na ƙara sauko masa. Halimatu. Na ga abubuwa da yawa a cikin dogon bacci na, abubuwa mabambanta masu rikitarwa waɗanda ba zan iya fassarawa ba. Tabbas baccin da na daɗe ina yi a yau yana ɗauke da mafarkai kala-kala. Ina ji a jikina kamar ban taɓa bacci mai nauyi irin wannan ba. Domin ba jikina kaɗai ya mutu ba, har fatar idona ji nake kamar ba zan iya buɗewa ba. Numfashina ma idan ya fita da kyar yake dawowa, kuma a duk lokacin da zai dawo sai in ji wani ɓari da ban gama tantancewa daga ina yake fitowa ba. Sai dai na san tabbas ba na muhallina ba ne. A zuciyata nake ta ambatan inna lillahi, hakan kuma ba ƙaramin taimaka min yayi ba har na samu ƙarfin buɗe idona. Sai kuma na yi saurin maida su na rufe sakamakon hasken da na ji ya min yawa a idon, don har wani yaji na ji suna yi min. Cikin ƙarfin hali na kai hannuna na murza idon, sannan na sake buɗewa ina ƙarewa ɗakin kallo. Sai a yanzu nake gane ko warin asibiti ne nake ji. Amma me ya kawo ni asibiti? Shi nake ƙoƙarin tunowa. A take kaina ya sara, na nemi duk wani tunanina na rasa, sai na sake rufe idanuna ina jin bakina na min ɗaci. Tuna abin da ya faru ya sa na saurin buɗe idona, a nan abin nema ya samu, hawaye suka fara aikinsu. Yunƙurin tashi ne zaune, amma sai na kasa saboda rashin kuzari. Hakan ya tilasta min ci gaba da ƙarewa ɗakin kallo. Ina haka aka turo ƙofar ɗakin, wani ya leƙo sai kuma ya rufe ɗakin. Da alama wani yake nema, don haka wasu suke yi. Idan suna neman wani sai su riƙa bibiyar ɗakuna suna leƙawa. Har na limshe idona sai kuma na sake jin an buɗe ƙofar a karo na biyu. Sai dai wannan karan na ji alamar an shigo, duk da kasancewar idanuwa na a rufe suke. Wani irin fitinannen ƙamshin turare na ji ya maye gurbin warin asibitin da nake ji. Hakan ya sa ne saurin buɗe idona. Karab na arba da wani kyakkyawan farin mutum, wanda ba zan iya kiransa saurayi ba, ba kuma zan ce masa mai aure ba, tunda ban san gaibu ba. Yana da manyan idanu, ga dogon hanci. Baƙar rigar da ke jikinsa ta haska fuskarsa gwanin ɗaukar hankali. Matsowa yake ta yi kusa da ni yana kallon fuskata kamar mai son tantance wani abu. Ban yadda a zahiri nake kallonsa ba, har sai da na rintsa idona na sake buɗewa. Sai a yanzu na fahimci mutumin ɗazu ne da ya leƙo ne ya sake shigowa. Sannu, ya furta min yana ci gaba da kallona. Yawwa, na amsa da kyar, sai ya kalli ƙofa ya sake kallona. Ya jikin? Alhamdulillah. Kai likita ne? Jim yayi kamin ya bani amsa. Hakan ya sa na tsaya na ƙare masa kallo da kyau. Kusan a kuskure ne arba da sarƙar cross ɗin da ke wuyansa, wadda nake kyautata zaton ta zinari ce, kamar yadda hannunsa yake ɗauke da agogo da awarwaro na zinari, haka ma zoben hannunsa. Ba rigar jikinsa kaɗai ba, har jeans ɗin da ke jikinsa kana kallo ka san masu tsada ne. Yes, ni doctor ne. How are you feeling now? Yana faɗar hakan ya nufi gurin da file ɗina yake, ya buɗe yana dubawa, sai dai babu alamar nutsuwa a tare da shi. A kowane sakan sai ya kalli ƙofa kamar mai tsoron shigowar wani. Ba zan iya ƙaryata cewar shi ba likita ba ne, domin ban san a wani asibiti nake ba. Ba kuma zan iya gasgata cewar shi ɗin likita ba ne, domin ban ga alamun hakan a shigarsa da nutsuwarsa ba. Ko da yake likitoci ma ai suna sa ƙananan kaya. Ina mijinki? Ya tambaya yana kai hannunsa ya taɓa jikina. Me ya faru? Akwai magana da nake son na yi da shi ne. Ya faɗa babu alamun wasa a tare da shi. Idan wani abu ne ka faɗa min likita, ni ba ni da aure yanzu, zaman kaina nake. Shiru ya yana kallo na na ɗan wani lokaci, kamin ya kai duka hannayensa ya riƙe ni ya tashe ni zaune. Sai dai har lokacin ba shi da nutsuwa. Haihuwarki nawa? Huɗu, na yi ɓari sau ɗaya. Yaushe kika samu ɓarin? Ba a daɗe ba, bai wuce wata 2 zuwa 3 ba. Me kika yi aka kawo ki asibiti? Me yasa kike kuka? Hannuna na kai na taɓa fuskata, sai na ji sanyin hawayen ɗazu da bai bushe ba. Wata yarinya ce ta faɗa rijiya, kuma ta mutu, shine abin ya firgita ni. Me yasa kika samu kanki unconscious? Kallon rashin fahimta ne masa. Me yasa kake min waɗannan tambayoyin? Sun shafi lafiyarki ne. Na duba fayil ɗinki na ga komai, sannan kuma kina fama da cutar damuwa. Kin sha maganinki yau?
Ban san an kawo ni asibiti ba sai yanzu. Saurin tashi ya tsaye, sai ya kai hannunsa a karo na uku ya taɓa fuskata. Sai kuma ya sa hannunsa a aljihu ya ciro wata waya da ban taɓa ganin irin ta ba ya miƙo min. Samun lambar ki a nan. Akwai bayanin da zan miki akan ciwon ki. Yanzu sauri nake. Tsakanin wayar da fuskarsa sai idanuwana suka kasa tsayawa kallon abu ɗaya. Fuskarsa, ko wayar, ko kuma tambayar da ta cika min zuciya. Me zai sa likita ya tambayi lambar wayata? Wani irin bayani ne da ba zai iya yi min ba? Wani irin likita ne kai? Wani bayani ne da ba za ka iya min ba? Ni ban gane ba. Waye kai? Ka bani na ji da abin da yake damuna don Allah. I'm sorry. Ya faɗa sannan ya nufi ƙofar fita. Kamin ya fita ya waigo ya sake kallo na. I'm so sorry. Sannan ya fice. Ni kuma na limshe idanuna ina mai da numfashi a hankali. Tsakanin fitar mutumin da ban san ko wane ne shi ba, da sake turo ƙofar ɗakin a shigo bai wuce minti 5 da 'yan daƙiƙu ba. Da sauri na sake buɗe idona, a zatona shi ne ya sake dawowa. Sai na yi arba da Abdallah ido cikin ido. Wani irin faɗuwar gaba na ji wanda ban taɓa jin irinsa ba. Sai na ji ya yi min wani irin kwarjini, ƙimarsa ta cika idona. Hakan ya sa na kawar da kaina daga barin kallonsa har ya ƙaraso kusa da ni. Yawo ya riƙa min da hannunsa a fuskata kamin ya kai hannunsa ya taɓa ni. Halimatu. Na'am. Na amsa ba tare da na kalle shi ba. Ina iya jiyo sautin fitar iskar bakinsa kamin ya kai hannunsa ya ɗaga idona. Sannu, yaushe kika tashi? Ban daɗe sosai ba. Ok. Da kansa ya shiga bani kulawa kamin ya fita ya haɗo ti ya kawo min. Ya miƙa min ti ɗin na sa hannu na karɓa, idonsa na kaina, yana ta kallo na kamar bai taɓa ganina ba. Har na gama shan ti ɗin na aje kofin bai ɗauke idonsa daga gare ni ba. Ɗagowa ne na kalle shi. A zatona zai kawar da idanunsa ne, amma kamar jira yake mu haɗa ido, sai ya ci gaba da kallo na ido cikin ido. Hakan ya sa duk na ji na tsargu. ‘Yan gidanmu ba sa nan ne? Sai ya gyaɗa min kai har lokacin idon shi na kaina. Kwanan ki 9 a nan, sai yau kika farka. Kwana 9? Kenan ba bacci ne ba kamar yadda nake tunani? Su ma nai? Na tambayi kaina, sai kuma na sake kallonsa na ce da gaske Baby Namra ta rasu? Na ma kai ya gyaɗa min yana ci gaba da yi min kallon da ban san na menene ba. Shigowar wani likita ne ya sa ya saurin miƙewa tsaye, ya sa hannunsa a aljihu yana yi wa daktan maraba. Ya jikin nata? Da sauƙi. Haka Abdallah ya ta bani kulawa fiye da yadda na cancanta, sai dai hakan ba ƙaramin taɓa ne ba. Me yasa Abdallah zai ta bani kulawa bayan na zaɓi na auri ɗan uwansa sama da shi? Bayan na yi masa zargin ya yi min fyaɗe. Anya na cancanci girmamawa da kulawa daga gare shi? Duka 'yan gidanmu, 'yan uwa na kusa da ƙawayena sun zo ganina, a ciki kuwa har da mahaifiyar Aminu, amma ban ga mahaifiyata ba. Ko baba da bashi da lafiya wadatacciya sai da ya zo ganina, amma ban ga mahaifiyata ba. Idan na tambaya sai a ce min wai tana gida tana miƙo gaisuwa. Hankali na bai kwanta ba sai da na waya da ita muka gaisa. Sai dai a yanayin da na ji ta kamar ba lafiya ba. Aisha da Hafiza ne suke labarta min yadda mama da baba suka yi da mahaifin Bebi Namra da kuma zirga-zirgar gaisuwa da suka riƙa zuwa yi. Kwana na 2 a asibitin aka bani takardar sallama. A ranar da aka sallame ni a ranar Aminu ya kawo min ziyara. Ba ƙaramin mamaki ne ba da na yi arba da fuskarsa. Domin yanzu bayan mahaifin Bebi Namra babu wanda na tsana kamar shi. Su biyun nan bana ƙaunarsa a rayuwata. Bai zo min hannu biyu ba sai da siyayya mai yawa. Bayan mun gaisa bai sake ce min komai ba, kamar mai kunya ta sai wani sunsun da kai yake baya son kallo na. Ni ma ta ɓangare na banda kallon tsana babu abin da nake masa. Koya jikin da ya min kasa amsa masa ne, sai Husna ce ta amsa masa. Shi kuma ya riƙe hannun Adnan yana ta wasa da shi gwanin kunya. Muna haka Abdallah ya shigo, sai ya tsaya tsam, ya kalle ni ya kalli Aminu. Waye wannan? Mahaifin su Namra ne, Aisha ta amsa. Dama Namra tana da uba? Me ya kawo shi nan? Na ga dai ba Namran ce ba ta da lafiya ba. Malam, me ka zo yi? Dagowa Aminu ya kalle shi. Na zo duba jikinta ne. Sai yanzu ka damu da jikin nata? Lokacin da take gidanka ka kula da ita ne? Da Allah malam tashi ka fice, ko na sa a wulaƙanta ka yanzun nan. Akwai alaƙa tsakanina da ita, baka isa ka raba wannan ba. Ko ka so ko ka ƙi, dole ne wannan alaƙa ta ci gaba da tafiya har abada, saboda akwai yara a tsakaninmu. Aminu ya faɗa yana miƙewa tsaye. ‘Ya'yan da baka damu da su ba? Yaran da ƙaninka ya lalata, kuma ka kasa ɗaukar mataki a kai? Malam, zo ka wuce. A fusace Aminu ya fice daga ɗakin. Aiko Abdallah kamar jira yake sai ya dawo kaina da masifa kamar zai cinye ni. Tsakanin ke da shi ban san waye fi wani hauka ba.
Ta ya mutumin da ya aure ki ya raba ki da danginki ya kai ki can ya wulaƙanta ki, ya ci zarafin ki ke da ‘yarki, yanzu zai wanko kafa ya zo duba ki ke kuma ki saurare shi? Wace irin mahaukaciya ce ke? Ko san shi kike? San shi kike yi ne? Haka ya ta maimaita min tambayar ko san shi kike babu adadi, har sai da na amsa masa a fusace, hawaye na sauko min, zuciyata cike da wani irin ɓacin rai da baƙin ciki mara misaltuwa. Eh, san shi nake, shi kenan? Yawo ya riƙa yi da idanunsa akan fuskata, kamin ya gyaɗa min kai. Yes, shi kenan. Ya fice ya bar ni a ɗakin ni da Aisha, ba san lokacin da na fashe da wani irin kuka ba. Abdulhamid. A tsanake ya shigo falon Hajiya ya zauna, bayan sun gaisa da Hajiya sai shiru ya biyo baya, alamun akwai wata damuwa a tare da shi. Sai dai Hajiya bata lura da hakan ba, sai aikin motsa furarta take yi. Hajiya, me yasa baki taɓa faɗa min cewar Abdullah yana son Halimatu ba? Da sauri Hajiya ta jiyo ta kalle shi. Wace irin magana ce wannan? Ta yaya Husaini zai so matarka wadda ka rabu da ita? Wallahi Hajiya, zan iya dafa miki Alƙur'ani cewar Abdullah yana son Halimatu. Sai dai abin da ban gane ba shine, kamun na aure ta yake son ta, ko kuma bayan na aure ta, ko bayan rabuwar mu? Hajiya ta aje kofin furarta tana ɗan murmushi. Ta ce ba haka ba ne, Husaini yana tausayinta ne, kuma abin da yake mata ya wuce tausayi Hajiya. Ni ba mahaukaci ba ne, na fahimci komai yanzu, kuma na san ke ma kin sani. Ni ban san komai ba, kuma Husaini ba san Halimatu yake ba. Hasali ma duk taimakon da yake mata ita ce take nema. Hajiya na rufe baki Abdallah na shigowa ɗakin, fuskar nan tashi babu annuri. Ya kwaso fushinsa na asibiti ya shigo gidanta da shi. Har ya zauna bai ce da kowa uffan ba, kamar ya san zancen ake. Sai dai a baɗini kalaman Halimatu ne suke taɓa masa zuciya. Hajiya ta watsa masa wata uwa harara kamun ta rufe shi da faɗa. Daga ina kake haka? Asibiti. Ya faɗa yana ɗan sakin fuskarsa. Sai yanzu ma ya ankara da ya shigo babu sallama kuma bai gaishe da Hajiya ba. Abin da kake yi wa Halimatu ya yi yawa Husaini. Gashi na har ɗan uwanka ya fara zargin ka. Abdulhamid ya yi saurin taron numfashinta. Ba zargi nake ba Hajiya, zahiri na gani. Kawai abin da na kasa ganewa, shin kamun na aure ta ne yake son ta ko kuma bayan na aure ta? Abdallah ya kalli Abdulhamid cikin rashin fahimta. Saboda kawai ina taimakonta sai ya zama ina son ta? A take Abdulhamid ya daka masa tsawa, abin da bai taɓa ba. Santa kake Abdallah, ni ba mahaukaci ba ne. Abin da kake mata ya wuce taimako, kuma abin kunya ne a ce na saki mata kai kuma kana bibiyar ta. Taɓe baki Abdallah yayi. Daga kai har Amina ba ku dace da zama da mata kamar Halimatu ba. Gaba ɗaya ba ku da hali, ba ku da tunani, kuma ba ku da tausayi. Eh, sai kai gwani, je ka yi kamfen ta aure ka. Abdallah ya miƙe tsaye a fusace. Wai me ya damu ka da taimakon da nake mata ne? Ka riga ka ji baka buƙatar zama da ita ka sake ta. To me ya damuwarka da ni ko ita? Baka san cewa ina taimakon Halimatu tun kamun ka aure ta ba? Abdulhamid ma ya miƙe tsaye. Hakan yana nufin kana son ta kenan tun kamun na aure ta. To me yasa ka bari na aure ta bayan ka san kana son ta? Wai menene matsalar ka ne Abdulhamid? Kai ne matsala ta Abdallah. Ta ya zan saki mata kuma ɗan uwana ɗan biyu na ya riƙa bibiyar ta? Abdulhamid ya faɗa cikin ɗaga murya. Haram ne? Ko kuma taimakon da nake mata bai dace ba? Ai ana barin halal ko don kunya, kuma ko don gudun zagin mutane. Kuma ni cin fuska ne a gare ni, sannan abin kunya ne a gare ka. Ni ba na gudun zagin mutane, kuma wata halak ɗin ba ta baruwa Abdulhamid, wata halak ɗin. Husaini! Tsawar da Hajiya ta daka Abdullah ne ya sa Abdulhamid ficewa daga falon a fusace. Ya isa, ya isa haka, so ba hauka ba ne. Kana ta wahala akan yarinyar nan? Ita kuma ta kasa ɗaga kai ta kalli soyayyarta a idanunka. Da gangan ta take soyayyarka ta auri ɗan uwanka. Baka da hankali ne kai? Yanzu haka da ran ɗan uwanka ya ɓaci ya maka daɗi kenan? Baka da magana sai ta Halimatu? Baka da lokaci sai na Halimatu? Ba ku taɓa faɗa da junanku ba sai akan yarinyar nan. To ya isa haka, an kai ƙarshe. Ta ƙarasa hawa yana sako mata. Abdallah dai bai ce komai ba, shi dai kawai abin da yake so shine ya saukar da fushinsa ya samu nutsuwa. To daga yau sai yau, ban yafe ba idan ka ƙara shiga sabgar Halimatu. Ban yafe ba idan ka sake taimakonta da komai. A rikice ya girgiza mata kai, ita kuma ta ɗaga masa hannu da sauri. Fita ka bani guri. Ya sa hannunsa ya dafe kansa, kamin ya juya da sauri ya fice daga gidan gaba ɗaya. Aminu. Kai ma wani iri ka zama ne Aminu? Kamar ba kai ba? Har ka tsaya wani ƙaton banza ya ci maka mutunci akan matarka ka kasa ramawa? Sai ka zo nan kana ta wani huce haushi kana faɗa min? Haka yarinyar nan ta sa ka a gaba.
Wai ba za ka mai da yaranka gidanka ba. Kuma ka saka mata ido, ka biye mata sai ka ce ba kai kake aurenta ba. Duk ka bi ka zama wani irin mutum? Shi dai uffan bai ce ba har Hajiya ta ga mai masa faɗa. Shi kansa a yanzu ya san ba kamar da ba ne. Duk wani kuzari da kazar-kazar ɗinsa yanzu babu shi. Tunda ya auri Murja komai nasa ya sauya, tsoronta yake kamar mutuwarsa. Abubuwa kuma sai faɗa masa suke. To idan kai ba za ka iya wa matarka faɗa ba, ni zan je da kaina in same ta in mata faɗa. Kuma dole ne 'ya'yanka su zauna a gidanka kamun uwarsu ta dawo. Dan yara ba za su zauna suna ta gararan ba kamar marasa gata ba. Da sauri ya ɗago da kansa, jin Hajiya ta ce za ta je ta samu Murja ta mata faɗa. A'a Hajiya, zan sake mata magana, zan lallaɓa ta har ta yadda. Har ta yadda? Ka lallaɓa ta? Uwarka ce ita? To ni ba zan lamunta ba, ba zan ɗauka ba. Ko tana so ko ba ta so dole ne yara su dawo gidan ubansu. Da har zan ce zan riƙe maka su, amma yanzu na fasa. Ko za ta mutu sai sun zauna a gidan nan. Cikin rashin jin daɗi ya kalli Hajiya. Hajiya, komai dai a bi shi a hankali. Kin san ba kowace mace ce ke son riƙon 'ya'yan wata ba. Kuma kin ga ita ba haihuwa ta ba, duk wani responsibility na yara ba ta san shi ba. Idan suka zauna a gidan ka ɗauko musu mai kula da su. Yaran ma ai da wayansu. Kuma ba fata muke a wani daɗe ba mahaifiyarsu za ta dawo. Duk yadda za a yi sai ta dawo. Inda duk zan fita in shiga sai na yi, amma sai Halimatu ta dawo maka, ko don arzikinka ya dawo. Shi ne kawai abin da nake fata yanzu. Ni ina ganin ma kawai a bar mata yaranta a hannunta. In za ta dawo sai su dawo tare ga baki ɗaya. Sai na kama mata wani gidan ita da yara su zauna. Idan ba karɓi yaran nan kai ba, ta ya za a yi ta dawo? Ai sai an karɓe yaran, shauƙin sansu da ƙaunarsu ya shiga zuciyarta, sannan ta san muhimmancinsu ta dawo maka. To Hajiya, idan Murja ba ta yarda da zamansu ba, ai dole a haƙura har ta dawo gaba ɗaya. Ya ƙarasa yana ciro wayarsa da ke ringin daga cikin aljihun gaban rigarsa. Ganin daga gurin aikinsu ne ya sa shi hanzarin ɗaukar wayar. Bayan sun gaisa mutumin yake sanar masa cewar ya zo ana neman sa. Oke, gani nan zuwa. Amma lafiya? Ka zo dai. Ya sake amsa da oke, sannan ya kashe wayar. Gabansa sai wani mugun faɗuwa yake kamar yadda jikinsa yake faɗa masa ba lafiya ba. Wato yanzu sai ta aminta sannan yara za su zauna a gida? Lalle Aminu, kamar ba kai ba, kamar an sauya min kai wallahi. Rayuwa ai tana sauyawa Hajiya. Yanzu dai bari na je gurin aikin na ji neman da ake min. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Hajiya kam da kallon mamaki ta bi shi har ya fice. Direban Hajiya yau magana ya sauke shi a gurin aikin nasu, da zummar idan ya gama abin da ya kai shi, sai ya samu wani a cikin abokan aikinsa su sauke shi a gida. Tunda abin ya zame masa haka, mota ba ta ƙaunarsa. Sabuwar da ya siya ya kashe mata kuɗi har ya gaji bata gyaru ba. Idan mata tashi cikin kwana 2 za ta sake samun wata matsala. Cikin tsoro da tunani kala-kala ya shiga ofis ɗin shugaban nasu. Sai ya tarar da wasu mutane a ciki. Hakan ya sa shi ya nemi guri ya zauna har sai da ya sallami bakin nasa. Sannan ya ƙarasa gurin teburin ogan ya ja kujerar ɗaya daga cikin kujerun da mutanen suka tashi, ya zauna yana miƙa masa gaisuwa. Makullin ofis ɗinka nake son ka bani, da duk wasu takardu da suka shafi ma'aikatan nan, da waɗanda suke hannunka. Tas, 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 ya ji gabansa ya mugun faɗuwa. Ranka ya daɗe, lafiya? Wanda ya kira da ranka ya daɗe ya ɗauko wata zungureriyar takarda ya miƙa masa. Aminu ya yi jinkirin karɓa, kamar ya san abin da yake ciki ba alheri ba ne. Ranka ya daɗe, takardar mecece? Ka karanta mana, ai ka yi boko. Ya haɗiye yawu ya fi a ƙirga sannan ya buɗe zungureriyar takardar, wacce ya kasa fahimta abin da aka rubuta a ciki. Ba don kuma bai iya karanta turancin ba, sai dan baya cikin nutsuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, mene aka kore ni? Kamar kora na gani ko? Ya tambaya jikinsa na ɓari bayan ya karanta takarda a galaɓaice, ga wani uban gumi da ya taru a goshinsa. Gaskiya ni ma ban san dalili ba, abu ne da ya taso daga sama. Amma ana sallaman mutum ba tare da ya yi laifin komai ba ranka ya daɗe. Idan wani laifi ne a faɗa min sai in gyara. Aikin nan shine rayuwata. To ina ganin abin da ya kamata a yi, ka koma gida sai ka rubuta apology letter. Ka aiko min, ni kuma zan tura ta sama insha Allah. Amma dai sun fi zargin ka da wasa da aiki ga kuma rashin zuwa aiki akan lokaci. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Na gode. Ya faɗa yana miƙewa tsaye, jiki a sanyaye, zuciyarsa a ɗaure. Ofis ɗin nasa ya nufa, a lokacin da ya shiga sai ya rasa abin da zai yi a ciki. Sai kawai ya nemi guri ya zauna ya rintse ido. Tunani yake son ya yi, amma ya kasa tunanin me zai yi. Kayansa da suke ofis ɗin zai kwashe, ko kuma tunanin gobensa, ko tunanin laifin da aka ce ana tuhumarsa da shi.
Anya wannan kawai ya isa ya sa a kore shi daga aikin da ya shafe shekara da shekaru yana yi? Ko dai akwai wani da yake masa maƙarƙashiya yana bibiyarsa da sharri? Shigowar abokinsa ne yasa ya ɗago kai ya kalli ƙofar da idanuwansa da suka sauya kala. Tahir, kaga abin da mutanen nan suka min? Ya faɗa yana nuna masa takardar kamar ya fasa kuka. Aminu, ai sai haƙuri. Idan mahasada suka sa mutum a gaba sai dai addu'a. Tun jiya aka bada wannan takardar, amma kowa ya kasa kawo maka. Shine yau bayan ka bar ofis ya ce a kira ka, shi zai baka da kansa. Ya busar da iskar bakinsa. Ya ce na rubuta takardar bada haƙuri. Kai, share banza, ai duk da shi aka yi maka wannan sharrin. Budurwarsa yake son ya ɗora a kujera. Wace ce? Habiba? A'a, Jalila dai, ba tare yake da ita ba? Duk wata magana da yake yi yana yin ta ne cikin ƙarfin hali, amma ba don yana cikin kuzari da ƙarfin zuciya ba. Da taimakon Tahir ya haɗa duk wani abu da ya san nashi ne ya kwashe a ofis ɗin, ya saka su a kwali, Tahir ya saka masa a motarsa. Sannan ya koma ofis ɗin shugaban nasu ya miƙa masa mukullinsa da wasu abubuwa da suka shafi ma'aikatar, ya masa sallama ya fito. Tunda suka kamo hanyar gida Tahir ke ta mishi magana yana nuna masa hanyar da zai biya mai da aikinsa da kuma manyan mutanen da ya kamata ya yi magana da su. A cikin motar Tahir ya bar komai nasa ya fita daga motar ya shiga gidansa cikin damuwa da tunani kala-kala. Bai yi mamakin ganin motar Sadi a harabar gidan nasa ba, dama can ya saba zuwa gidan idan an kwana biyu, wani lokacin kuma yana shigowa tare da shi, dan suna da kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna da Murja, ba kamar Halimatu ba, wadda dama tun farko ba sa jituwa da juna. Kuma hakan ya samo asali ne daga Hajiya wadda ba ta son Halimatu. Tafiya yake yana jin kamar ba ƙasa yake takawa ba, saboda damuwar da ta cika masa ruhi. A yau kan ba tare da ya kira Murja ya sanar mata da zuwansa gida ba zai shiga gidansa, duk kuwa da cewar ta masa gargaɗin cewar kar ya dawo gida ba tare da notis ba. Sai dai tashin hankalin da yake tare da shi a yau ya mantar da shi dokarta. Shi a yanzu ma tsoronsa ɗaya, kar ya faɗa mata gaskiya ta guje shi ko ta juya mai baya. Anya ma zai iya faɗa mata cewar an kore shi daga aiki bayan ko amarcinta bata gama ci ba? Duka duka ko shekara bata yi ba. Tana tunanin jin daɗi zai bijiro mata da wannan maganar? Har ya tura ƙofar falon ya shiga bai yanke shawarar faɗa mata gaskiya ba ko kuma ya ɓoye mata. Idan ya ɓoye mata ma mai ɓoyewa zai haifar, tunda dole wata rana sai ta san gaskiya. Ganin babu kowa a falon sai TV da ke aikin watso labarai ya sa shi mamaki. Sai dai bai kawo komai a zuciyarsa ba. Ya leƙa kicin ɗin da yake a buɗe, nan ma wayan babu kowa. Kai tsaye ya nufi ɗakin Murja, yana taɓa sai ya ji shi a kulle, an saka mukulli daga ciki. Hakan ya yi mugun ɗaga masa hankali, har ya kai hannu zai ƙwanƙwasa sai kuma wata zuciyar ta hana shi. To ko dai Murja ba ta nan ne? Ta rufe ɗakinta ta manta ba ta rufe falon ba? Idan kuma ba ta nan me ya kawo motar Sadi cikin gidan? Kuma ina Sadin yake? Juyawa ya da sauri ya fice daga falon, ya zagaya ta can wajen gurin wundan ɗakin Murja da zummar ya leƙa ɗaki. Sai shi ma ya samu wundan a rufe. Ya dawo falo ya zauna ya zuba a ƙofar ɗakin ido, yana ta ƙoƙarin ya hana zuciyarsa zargi, yana ta ƙoƙarin ya kyautata wa matarsa zato da ɗan uwansa. Sai me? Sai ya kasa nutsuwa, ya kasa sukuni. Gaba ɗaya sai ya manta da zancen sallamarsa aiki da aka yi. Hankalinsa ya dawo nan. Wata dabara ce ta zo masa. Sai ya fita harabar gidan daga can inda ba za a iya jiyo muryarsa ba. Ya kira layinta da sunan da ya saving a nambarsa ta sweetheart. Ringing tai har sai da ta kusa yankewa sannan ta ɗauka. Hello baby. Na'am. Ya kike? Zan dawo gida yanzu. Ok, sai ka iso. I love you. I love you too. Ya amsa mata yana mai da numfashi, sannan ya mai da waya aljihu, ya nufo falon. Har lokacin ba a buɗe ɗakin ba, kuma bai ji motsin alamar za a buɗe ɗin ba. Hakan ya sa ya ji sanyi a ransa. Sai hankalinsa ya fi karkata da yarda cewar watakila ta fita wani wajen ne. To amma tsaya, idan ta fita ina Sadi? Sannan me ya kawo motar sana? Ganin ba shi da amsar tambaya ya sa ya sake nufar ƙofar ɗakin da zimmar ya ƙwanƙwasa. Sai dai kamin ya ƙarasa aka buɗe ƙofar daga ciki. Ga mamakinsa sai Sadi ya fito daga cikin ɗakin, sanye da shadda yalo da hularsa a hannu yana gyara ta. Kamar hoto haka Sadi ya tsaya a gurin ganin Aminu, kamar yadda Aminu shi ma ya tsaya kamar an dasa shi a gurin, sai dai hakan bai hana shi murmushin mamaki ba. Ina Murja? Ya tambaya magana na fitowa daga bakinsa da kyar. A rikice Sadi ya nuna masa ɗakin da ya fito, take gumi ya karyo masa. Tana ciki, aljaninta ne suka taso, to. Aiko Murja kamar jira take.
Jan haka ta buga wani mahaukacin ihu ta faɗi ƙasa ta soma murje-murje. Kai, shegu aljanu, ba shakka, masu saurare, shin ko aljanun Murja za su sauka? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.